Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa wasu 'yan majalisa ne ke ɗaukan nauyin masu rajin ɓallewa daga Najeriya. Sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce malamai za su soma karɓan sabon kuɗin albashi a watan Janairun shekara ta 2022 mai zuwa. Har wa yau za ku ji cewa gwamna Matawalle na jihar Zamfara ya yi umarnin dawo da hanyoyin sadarwa a birnin Gusau. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa kotun ƙasar Faransa ta aike da Nicolas Sarkozy gidan yari na shekara guda. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, wani mai goyon bayan West Brom zai yi zaman yari saboda nuna wariya ga Sawyers. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ikirarin cewa wani ɗan majalisar tarayya ne ke da alhakin ɗaukar nauyin masu kiraye-kirayen neman ɓallewa ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi ga ƙasar a matsayin wani ɓangare na bikin ranar 'yancin kai. Ya bayyana cewa an gano hakan ne yayin da ake gudanar da bincike bayan kamun Nnamdi Kanu, shugaban masu fafutukar neman ƙasar Biafra, da kuma Sunday Igboho, wato shugaban masu fafutukar ƙasar Yarbawa. A gefe guda kuma, shugaba Muhammadu Buhari a ranar Juma'ar ya ce ya ba da umarnin a ɗage dakatarwar da aka yi wa shafin Twitter a Najeriya tun watan Yunin shekara ta 2021. Shugaba Buhari ya bayyana hakan ne yayin jawabin da ya yi wa 'yan Najeriya na ranar bikin samun 'yancin ƙasa karo na 61. Ya bayyana cewa kafafen sada zumunta na da amfani, amma ya koka kan yadda wasu ke amfani da kafar don shirya muggan ayyuka da watsa labaran ƙarya da ƙabilanci da tada rikicin addini. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Najeriya ta ƙaddamar da wani shiri na musamman don samar da abinci da sauran ababen more rayuwa ga 'yan gudun hijira da kuma matan jami'an tsaron da suka mutu a filin daga. Kwamishiniyar hukumar, wato Hajiya Iman Suleiman Ibrahim, ta shaida wa tashar BBC cewa sun bullo da shirin na kawar da yunwa mai taken Zero Hunger a turance don rage wa waɗannan iyalai raɗaɗin ƙuncin rayuwa da suka samu kawunansu a ciki. Kwamishiniyar har wa yau ta ce akwai buƙatar ɗaukacin al'umma su riƙa taimakawa gwamnati wurin inganta rayuwar waɗannan rukuni na 'yan ƙasa, lura da cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Hajiya Iman Suleiman Ibrahim ta ce makasudin wannan shiri shine a kawar da yunwa, domin idan aka kawar da yunwa to za a iya amfani da kuɗin hukumar su wajen sakewa 'yan gudun hijirar matsugunai. Ta ce baya ga samar da matsugunai ga 'yan gudun hijirar, za su kuma a samar da makarantu a cikin sansanin 'yan gudun hijirar don karatun 'ya'yansu. Sannan ta ce ɗaya daga cikin burin hukumarsu shine mayar da matan sojoji da suka rasa ransu a fagen daga masu dogaro da kansu. Dubban 'yan gudun hijira a Najeriya na cikin halin yunwa, babu wajen kwana mai kyau, babu magunguna masu kyau. Najeriya dai na cikin ƙasashen da suke fama da mutanen da rikici ya raba da gidajensu, musamman ma jihar Borno, wadda mahukunta suka ce fiye da mutum miliyan 1 ne rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Ƙaramin ministan ilimin Najeriya Emeka Nwajuiba ya bayyana cewa za a fara biyan malaman makarantu sabon albashi da shugaba Buhari ya musu alkawari daga watan Janairun shekara ta 2022.
Nwajiuba ya bayyana hakan ne ranar Alhamis 30 ga watan Satumba a wani taro da ma'aikatar ilimi ta shirya a birnin tarayya Abuja. An shirya taron ne don tarban ranar malaman duniya da za a yi ranar 5 ga watan Oktoba na shekara ta 2021. Ministan, wanda ya samu wakilcin sakataren ma'aikatar wato Sonu Echono, shine ya bayyana hakan. Ministan ya ce yanzu abin da ya rage shine gwamnoni da 'yan majalisar dokokin tarayya su yi abin da ya dace wajen tabbatar da aiwatar da wannan ƙari. Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya ba da umarnin dawo da layukan sadarwar tarho a birnin Gusau, wato babban birnin jihar na Zamfara. Tun daga watan Satumba da ya gabata ne aka datse layukan sadarwa a cikin jihar a matsayin wani yunkuri na matakan magance fashi da makami. A cikin wata sanarwa da mai ba da shawara na musamman ga gwamnan kan wayar da kan jama'a, kafofin watsa labarai da sadarwa, wato Zailani Baffa, umarnin ya fara aiki a ranar Juma'a, wato 1 ga watan Oktoban shekara ta 2021. Baffa ya bayyana cewa maido da cibiyar sadarwar a babban birnin jihar ya zama wajibi bayan nasarar da aka samu a yaƙi da 'yan fashi, sannan ya ƙara da cewa an yanke wannan shawara ne domin rage wahalhalun da ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu ke fuskanta a jihar. Akwai alamun cewa harkar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da tsohon shugaban majalisar dattawa ta samun tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP ba za ta cimma ruwa ba. Wannan ya biyo bayan matakin da PDP ta ɗauka ne na miƙa kujerar shugabancin jam'iyyar zuwa yankin arewacin ƙasar, lamarin da ka iya lalata tsarin 'yan arewa da ke buƙatar kasancewa 'yan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar, wanda suka hada da Rabiu Musa Kwankwaso da Sule Lamido. Duk da cewa kwamitin karɓa-karɓa na jam'iyyar da gwamnan jihar Enugu Ifeanyi Ugwuanyi ke jagoranta ya ce wannan mataki bai shafi batun neman tikitin shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar tasu ba, amma wata majiyar daga cikin PDP ta tabbatar da cewa ba zai yiwu shugaban jam'iyya da ɗan takarar shugabancin ƙasa duka su fito daga yanki ɗaya ba. Yayin da aka tuntuɓe shi game da wannan batu, shugaban PDP na jihar Kano Alhaji Shehu Wada Sagagi ya ce domin samun adalci da daidaito kamata ya yi a ce ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ya fito daga yankin Arewa, sai dai ya ce wannan mataki na kwamitin ba zai kasance shine na ƙarshe ba. Kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara Alhaji Ibrahim Dosara ya ce fiye da masu baiwa 'yan bindiga bayanan sirri 2,000 ne aka cafke biyo bayan dakatar da layukan sadarwa da aka yi a jihar. Kwamishinan, wanda ya bayyana hakan a ranar Alhamis a jihar Kaduna yayin da yake bayyana halin da ake ciki game da ayyukan tabbatar da tsaro da soji ke gudanarwa a jihar, ya ce ana ci gaba da bincike da kuma tatsar bayanai daga waɗanda aka kama da zargin baiwa 'yan ta'addan bayanan sirri domin sanin waɗanda ke ɗaukar nauyinsu, kuma sun bayyana sunayen wasu manyan mutane a matsayin abokan haɗin gwiwarsu. Sannan ya ƙara da cewa jami'an tsaro suna aiki akan bayanan da suka samu daga waɗanda ake zargin domin kama mutane da aka bayyana sunayensu. Dosara ya ce jami'an tsaro sun aika 'yan bindiga da yawa lahira a sassan jihar, inda wasu kuma suka tsere zuwa makwabtan jihohi kamar jihohin Sokoto da Katsina. To sai kuma labarin ƙetare. Kotu a birnin Paris da ke ƙasar Faransa ta zartar da hukuncin ɗauri ga tsohon shugaban ƙasar wato Nicolas Sarkozy da ake tuhuma da laifuka da suka hada da kashe kuɗin da ya wuce kima yayin yaƙin neman zaɓe, almundahana da kuma halasta kuɗin haram. Kotun ta birnin Paris ta aike da Sarkozy gidan yarin na shekara guda ne bayan samunsa da laifuffukan da ake tuhumarsa, ciki har da kashe kuɗin da suka wuce kima yayin yaƙin neman zaɓen shekarar 2012. Hukuncin, wanda kotu ta zartar ba tare da bayyanar Sarkozy a gabanta ba. Wasu bayanai sun ce daidai lokacin da kotun ke hukuncin, shi kuwa Sarkozy na halartar wani taron ganawa da jama'a na daban a cikin ƙasar. A cewar Caroline Vigo, Wacce ta shugabanci zaman kotun na ranar Juma'a, lura da cewa Nicolas Sarkozy ya shugabanci ƙasar Faransa bayan lashe zaɓukan shekara 2007, wanda kuma ke da masaniya dangane da dokokin ƙasar a sha'anin yaƙin neman zaɓe da kuɗaɗen da ya dace jam'iyyoyi su kashe a kai. A watan Maris, tsohon shugaban ƙasar ta Faransa Nicolas Sarkozy ya kasance shugaba na farko da kotu ta zartaswa da hukuncin ɗaurin shekara ɗaya a kurkuku bayan samunsa da laifin rashawa da ƙoƙarin miƙa na goro ga wani alƙalin ƙasar. Sai dai lauyan Sarkozy, wato Tari Herzog, ya ce suna shirye don ganin kotu ta soke wannan hukunci. Sai kuma labarin wasanni, wani mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Brom zai yi zaman yari na makonni 8 bayan samunsa da laifin nuna wariya kan ɗan wasan ƙungiyar wato Romain Sawyers. Mai goyon bayan da aka bayyana sunansa da Simon Silwood ya wallafa wani saƙo da ke matsayin nuna wariya ga Sawyers bayan rashin nasarar West Brom a hannun Manchester City da ƙwallaye 5-0, inda bayan ya wallafa cewa ya kamata Sawyers ya lashe kyautar Babun Dio, kalmar da ke nufin gwaggwan biri a turance, amma sai ya kwatanta ta da gwarzon shekara na Ballon d'Or, wanda kai tsaye kalaman nasa ke nufin cewa ya kamata ɗan wasan ya lashe kyautar gwarzon gwaggwan biri na shekara. Bayan gurfanar da Silwood mai shekaru 50 ya musanta zargin da ake masa, inda ya ce tangarɗar na'ura ce ta sauya kalmar zuwa gwaggwan biri. Sai dai kotun ta yi watsi da kalamansa yayin da ta aika shi gidan yari na makonni 8. A cewar kotun, kalaman ya taɓa kimar Sawyers, wanda yanzu haka ke Stoke City matsayin aro daga ƙungiyar tasa ta West Brom. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.